A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin falaki. Shi falaki wata hanya ce da ainihin ake samu a can cikin sama, wanda ana ganin hanyoyi ne da rana take bi ana ce mata falaki, hanyar da wata suke bi ana ce mai falaki, hanyar da rana, hanyar da taurari suke bi duk ana ce musu falaki. To wannan falaki ɗin, ma'ana hanyoyin da wancan abubuwa da na ambata a baya suke bi, shine mafarkinsu a cikin mafarki fassararsa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na biyu, mujalladi na farko, shafi na 262. Yake cewa shi falaki a cikin mafarki, falaki na farko, haƙiƙa duk wanda ya gan shi ya mafarkinsa yana nuna cewa haƙiƙa zai yi abota da wani sarki amma ja'iri ne, ko kuma wazirin sarki mai ƙarya, ko kuma falaki na biyu idan shi mutum ya gani zai zama mai rubutu kamar rijistara kenan na ainihin wani hukuma. Falaki yana da yawa saboda abin da ya sa ake buƙatar a ce mutane sun bibiye mu ta ainihin lambobinmu da muke editing, saboda falaki yana da yawa. Akwai falakin rana, akwai na wata, akwai na taurari. Wallahu a'lam.